Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kowane musulmi ya san daraja da matsayin yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, kuma alama na Allah yana son mutum da rahama shine sanya ka cikin masu yawaita salati a gare shi. Riwayoyi da dama sun zo suna faɗin falalan yi ma manzon tsira salati. Wasu daga ciki sun nuna idan ka yawaita salati a gare shi, bakin cikinka zai yaye, bukatunka za su biya. Wasu daga ciki sun nuna in kai masa salati 10 da safe, 10 da yamma, cetonsa zai riske ka a ranar alkiyama. Dan uwana, daga cikin lokacin da karkai sakaci da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai daren Juma'a, wato ran Alhamis bayan faduwar rana, da kuma ranar Juma'a, wato ranar Juma'a daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yawaita yi min salati a ranar Juma'a da daren Juma'a, domin idan kuka yi haka lallai zan zama mai shaida a gare ku, sannan mai ceto a gare ku ranar alkiyama. Babu abin alfahari kamar a je ranar alkiyama a ga baka cikin yan wuta, kana cikin aljanna, ballantana a ce manzon tsira shine mai ceto a gare ka. Yi ƙoƙari ku yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a daren Juma'a da ranar Juma'a, domin fatan dacewa. Ya Allah, ka sada mu da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.